Gidan Uncle, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 8, yayin da a littafin na 7 muka dakata daidai inda suna zuwa asibitin Nasarawa ɗin, likitansa Dr. Salim ya dukufa a kansa sai da ya yi masa dukkan wani taimako da zai yi masa, sannan ya fito ya kalli Daɗi. Ya kira shi ofis ɗinsa, sai da suka zauna ya dube shi ya ce, a littafin da ya gabata a wurin muka dakata, masaurare baki ɗaya. To, tun da ya kasance a wurin muka dakata kuma ban manta ba wannan karan, to mu ce kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Dan na kalli Minali kina min wani kalan kallo, ban fahimci kallon ki ba. Alhaji, ɗanka Hamid yana da ƙarfin sha'awa, wallahi wannan ba shine karo na farko da na tarbe shi a irin wannan halin ba. Matarsa ta sha kira na tarar da shi a haka, wanda ba komai ne yake ja masa hakan ba face tsananin filin. Gaskiya Alhaji, wannan karan abun yayi tsanani da idan ba ku ɗaukar masa mataki ba za ku iya rasa shi baki ɗaya. Wasu hawaye ne suka zubo ma Wadadi. Hamid ya yi gadon ubansa Ahmad, mahaifin matarsa Umaima Ahmad. Ahmad ne mai irin wannan ƙaddararriyar sha'awa, mai neman kai mutum lahira. Ya faɗa ne tare da miƙewa ya ce akwai mafita da Salim, dole mu bashi matarsa ya je su ƙarata kafin mu rasa shi. Yana faɗin haka ya miƙe ya fita ya dubi Hajiya ya ce za mu iya tafiya gida, ki kira matarsa ki faɗa mata halin da yake ciki, kada ta ga shiru. Wayarta ta ɗauka ta kira layin Sadiya har ta yi ringin ta katse bata ɗaga ba, sai ta kira sau uku sannan ta ɗaga cikin bacci. Hajiya ta ce, au, ke har damar bacci kika samu mijinki babu lafiya yana asibiti? Tsaki dai ta ce wannan ku ta shafa, shi ya sani in ma mutuwa yayi. Tana faɗin haka ta kashe wayarta, mamaki sosai ya kashe Hajiya, lallai da gaske ne sai an yi yunwa hali yake fitowa. Wannan wace irin mata ce Hamid yake zaune da ita? A kira ta a faɗa mata mijinta bashi da lafiya amma ta ce babu ruwanta, ga 'ya'yanta bata san halin da suke ciki ba, amma ko a jikinta bacci ma take hankalinta kwance. Lallai wannan wace irin rayuwa ce, lallai wannan yarinya akwai matsala. Da wannan tunanin Daɗi ya fito riƙe da hannun Hamid ɗin, suka shigo mota suka nufi gidansa. Sai da suka sauke shi a gida, Daɗi da Hajiya suka kama hannunsa suka shigar da shi har gida. Har yanzu gidan kace-kace yake da gilasai, ga kayan nan na ɗakin Umaima a wulakance. Hajiya ce ta kalle shi da sauri ta ce, Hamid, me ya faru da gidanka haka? Kawar da kai yayi nufi ɗakinsa, sai da suka tabbatar da ya kwanta Hajiya ta shiga kicin ɗin. Tashin hankalin da ta tarar a kicin ɗin ne ya bata mamaki. Kicin ɗin kamar bola, takaddu, ledoji, kwanuka, ga nan duk ga nan barkatai. Buɗe firij ɗin ta yi, ta ɗauko ruwa, hatta kof ɗin sai da ta wanke, sannan ta dawo ta bashi maganin ya sha, sannan suka yi masa sallama suka tafi. A mota suka tarar da Umaima zuciyarta cike da tsoro, gani take kamar Anti Sadiya za ta fito ta ritsa ta a wurin. Suna dawowa Daɗi ya ja motar suka tafi. Ta shige ɗakinta ta kwanta, yaran har yanzu bacci suke, tana kwance tana sharar bacci. Suna sharar bacci, hawaye ita kuma yana fitowa. Bata jima da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta, sama sama ta ji wayarta tana ringin, ta tashi da sauri ta ɗauka. My uncle ta gani, dannawa ta ta kara wayar a kunne ta ce, hello uncle, ya jikin naka? A jiyan zuciya ya ce, babu sauƙi baby, wallahi zan iya mutuwa, ciwo na ya sake tashi. Umaima idan ban yi ba akwai matsala, ina cikin gida, ki fito ki zo, ina son ganin ki. Gabanta ne ba ta ce, a'a ni gaskiya uncle ba zan iya ba. Kun bugun ƙofar ɗakin ne yasa ta katse wayar, ta miƙe jikinta na ɓari ta ce, waye? Hajiya ta ce, ni ce Umaima, buɗe. A jiya zuciya ta yi ta buɗe, shigowa ta yi ta miƙa mata wata auduga da wani abu a jiki kamar zuma, ta ce, ungo, maza tura a gabanki. Karɓa ta yi ta ƙarewa abin kallo, ta ce, menene wannan ɗin Hajiya? Da kuwa ta yi mata ta ce, ƙaniyar kici, maza ki abin da na ce miki. Batirin ɗin ta shiga ta tura abin da ƙyar a tsutsuke, ta tsuke gabanta da ta yi wankan tsarki da rana ta fito. Wani garwashin wuta Hajiya take ta turarawa, ta zuba wani maganin a ciki, ta saka ta ta tsuguna a kai, ta lulluɓe ta da wani bargo mai nauyi. Azabar zafi take ji yana ratsa ta na wutar, tana kuka tana komai. Hajiya, wayyo Allah, wayyo zafi. Hajiya bata ƙyale ta ba, sai da ta ji wani ruwan yana ɗiga akan garwashin wutar, yana ƙara yana ƙara san san yin hacan ya yaye ta, duk ta haɗa zufa ta yi sharka ƙamshi.
turaren ɗakin ta ce, "Maza shiga ki wanka, ki cire audugar, kada ki tsarki da ruwan sanyi, za ki ji zafi." Shiga ta yi, ta yi wanka ta fito. Hajiyan ta bata wata rigar bacci ta saka, ta naɗa mata lifaya, ta feshe ta da shi da wani turare, ta kama hannunta suka fito. Ita dai binta kawai take da kallo har suka fito harabar gidan. Gabanta ne ya faɗi ganin ta nufin motar Hamid ɗin da ita. Kuka ta saka mata, ta kankame hajiyan ta ce, "Dan Allah hajiya ki haƙuri, wallahi ba zan bi shi ba, uncle ba shi da imani, kashe ne zai yi. Wayo hajiya, do Allah do adabi ki dubi girba Allah ki bar ni." Murmushi dai ta ce, "A'a Umaima, ke da mijinki da kike jin tausayinsa, ai gara ku tafi can kafin ku ɗauke mu a kansa, kafin ki dake mu a kansa, dan na ga alamar Hamid ya fi mu a gurinki, tunda shi yana da abun baki, ba za mu iya ɗaukan fitsarar nan na taku ba. Ya bi ki ɗaki ya neme ki, kin ga yana neman mutuwa, mun kai shi asibiti ya ji sauƙi, mun kai shi gida ya kuma tasowa ya biyo mu. Na san nan gaba zai iya turmushe ki a gaban mu, gara mu ba shi ke, ku je can ku karata. Allah ya ba da zaman lafiya. Na so ya ba mu lokaci ko da sati ɗaya ne na gyara ki, amma ya ki. Ya yi min transfer 2 million, ya ce a haɗa miki lefe da ita. Insha Allah zan je Dubai na haɗo miki. Ki yi haƙuri da yanayin mijin da Allah ya haɗa ki da shi, kuma ki yi biyayya duk da ba gidanki ɗaya da abokin zamanki ba, amma dole na ce ki yi haƙuri da ita da halinta. Kin san komai game da ita, babu wani abu da yake ɓoye a gurinki a kanta, saboda haka ki sha maganin zama da ita." Haske suye da fitilar motar, Hajiya ta ja hannunta ta kai ta har bakin ƙofar. Ya buɗe, ta saka ta a ciki, ta ɗaga mata hannu. Ya sunko ya yi ma Hajiyan godiya. Ya shiga ya ja motar suka fita daga gidan. Kuka take sosai har suka shiga layin da gidan yake. Ya hon, mai gadin ya leko, ganin mai gidan nasa ne ya sa shi buɗe ƙofar ya shiga da motar. Gidan ba wani babba ba ne, amma yana da kyau sosai. An kashe kuɗi wajen aikinsa, ya sha flowers masu kyau da ƙamshi. Bata san ya fita daga motar ba, sai ta yi ta ji ya riko hannunta ya fito da ita, ya rungumo ta a jikinsa, ya sauke wata ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah babyn uncle, aurenmu daban ne da kowane aure. Mata suna rako amarya, ni ne na ɗauko tawa amaryar. Umaima, ko aure na na farko ban yi farin cikin da nake a yau ba. Allah na gode maka da ka mallaka min baby na." Kissing ɗin lips ɗinta yayi, ya sa hannu ya share hawayen fuskanta. Ya kama ta suka shiga gidan. Babu komai a falon, da alama ma ba shirya wa tarewa a daidai ba. Lokacin ɗakuna guda uku ne a falon, sai kitchen da store da dining area. Ɗaya cikin ɗakunan ya buɗe, ya ɗaga ta cak, ya ɗora ta a saman gadon, ya soma kissing ɗinta ta ko'ina. Kuka take yi masa sosai, cikin kukan nata tana ta kuka. Jin kukan nata ya yi tsanani ne ya sa shi janye jikin shi, ya kama ta ya ce, "Zo mu je mu yi alwala, mu yi miƙa godiyar mu ga buwayi gagara misali da ya nuna mana wannan lokaci." Ba ta yi masa musu ba har suka yi alwalar, suka yi sallah raka'a biyu. Ya jima yana miƙa godiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala tare da yi ma Alhaji Ahmad da maman Umaima da kakansa addu'ar samun rahamar Ubangiji. Ai bata san sanda ya gama idar da addu'ar ba, saboda baccin da take ji, sai da ta ji hannunsa yana warware mata lifayar jikinta. Kankame jikinta ta yi da sauri ta ce, "Dan Allah uncle, ka yi haƙuri, bana so, Allah ni bana son wannan abun da kake min." Bata ida rufe bakinta ba ta ji ya rufe mata da nata tare da ɗaga ta cak, ya ɗaura ta saman gadon, ya kashe a cikin ɗakin tare da kunna bedside lamp ɗin. Ya fara rage kayan jikinsa, ya hauro gadon yana ƙoƙarin janyo ta jikinsa. Ya haura gadon yana ƙoƙarin janyo ta, ta janye tare da sake sakin wani kuka mai sauti ta ce, "Uncle, uncle, kada ka yi min haka dan Allah, wallahi please, tsoronka nake, oyo uncle, dan Allah." Wani takaici ne ya cika shi, ya janyo ta da ƙarfi ya haɗa ta da kirjinsa, gashin kirjinsa na gugar fuskarta. Ya ce, "Dama kin daina, dama kin daina baby na, dama kin daina baby uncle, amarya sai dai a yi haƙuri. Ke da naki angon a yau dai ba zan iya daga miki kafa." Yana faɗa mata yana shigar da ita jikinsa, yana sakin wata ajiyar zuciya. Daga jin yadda yake sauƙi ajiyar zuciya ka san akwai magana.
Matse ta yi sosai a jikinsa, ya ɗauki hannunta ya ɗora a saman penis ɗinsa, ya haɗa da nashi yana matsawa hankali, yana sauke rikitaccen numfashi. Da haka ya rinƙa hilalata da ta tura mata sha'awar abun a ranta da rage mata tsoro, har ya samu ta rage kukan da take yi. Ya fara tura hannunsa cikin sumarta yana yamutsawa a hankali. Ajiyar zuciya suka sauke a tare, ta kankame shi ta ce, "Oh uncle, wai." Bai bari ta rufe bakinta ba, ya juyar da ita ta koma ƙasa, ya fara romance ɗinta ta ko'ina tare da cire mata duk wani abu na nau'in sutura a jikinta. Ya kama bobs ɗinta da ƙarfi, jikinsa na wani irin jijjiga yana matsawa. Yar siririyar ƙara ta saki tana ƙoƙarin ƙwacewa. Ya danna bobs ɗin nata a bakinsa, ya fara tsotsa tare da cizawa yana hura mata iskan. Hannunta ta sa ta riƙe shi tana ƙoƙarin ɗaga kansa daga ƙirjinta, amma ya sake mata wani nauyin nauyinsa don ya fahimci idan ba hakan ya yi mata ba, ba za ta ba shi haɗin kai ba. Ya lura kamar so take ta ja masa rai, shi ko a halin da yake ciki yanzu sakaci ɗaya zai na ƙyale ta ya ji shi a ramin kabarinsa. Saboda haka ya sa kafafuwansa ya buɗe ta sosai tare da sanya hannuwansa ya tallafo ta, ya saita jarumtarsa, ya fara zunguranta a ƙoƙarinsa na shiga jikinta. Kankame shi ta yi saboda duk yadda take jin tunanin abun ya wuce nan. Ga unkul ɗin nata babu sauƙi, ya ji yadda take a matse gamgam kamar wacce ba taɓa shigarta ba, amma ya kasa binta hankali saboda muguntansa. Saboda hankalinsa ya yi tsuntsuwa ya bar jikinsa, dan danna mata abun yayi da ƙarfinsa, yana zungura mata jarumtarsa da yake jin kamar za ta fitar a jikinsa, yana turawa sosai da wuya da daɗi. Haka ya sama wa kansa hanya ya shige jikinta, tana kuka tana komai, amma shi bai ma san tana yi ba, caccakar ta kawai yake yi, yana wani irin nishi mai ban tausayi. Kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro, yana ihu yana hawaye tare da dukan gadon sosai, yana jijjiga kai kamar wanda ransa zai fita daga gangan jikinsa. Sun jima a wannan yanayin kafin komai ya fara lafawa. Ahmad Hamid ya rinka jera ajiyar zuciya yana jin wani mugun daɗi da farin ciki. Ji yake kamar yau ya fara sanin mace a duniya, daɗi da romon lagwadar Umaima daban ne. Ba ta da ta biyu cikin matan duniya baki ɗaya, ƙarya kake yi. Ya yi ɓarin madara sosai a jikinta, amma ya kasa zare jikinsa daga nata. Jarumtarsa har yanzu bata kwanta ba, wata sabuwar sha'awar ce take sake bijiro masa dan yana ji bai koshi ba, duk da dai ya ji ya. Maimakon Umaima ta ga ya ɗaga ta, sai ta ji ya ma gyara zaman ɗinsa cikin fuksi ɗinta, yana buga mata ita a hankali, ya kaiwa yana kawowa tare da damƙar dukiyar fulaninta, yana matsawa yana tsotsa yana murza su sarransa. Nifus ɗinta har zafi suka fara mata saboda azabar da yake gana musu. Ta yi kukan, ta yi magiyar, ta gaji. Tabbas Hamid ya tabbata harijin namiji, saboda duk inda Umaima take tunanin su ya wuce nan, wallahi ba ƙarya. A daren sai da ya yi mata barin madara ya fi biyar, kuma abun da ya gigita natsuwar Umaima tun da ya fara yi mata abun bai sauka daga kanta ba, kuma bai daina kuka da dukan katifar da yake ba har ya gama. Bai juya ya juya ta zuwa wani style ɗin. Hakanan tana ƙasa yana sama yake ta zungura mata babban kayansa, wanda ita dai Umaima ta ce babu mazan da za ta sake babu macen da za ta yi zurfin da penis ɗin Hamid za ta shiga cikinta gaba ɗaya. Tun ƙarfe 11:07 na dare sai kusan ƙarfe 4:40 ya fara ƙoƙarin ɗaga ta. A wannan dare mutuwa ne kawai Umaima ba ta yi ba, amma su ma ta yi tafiya ƙirga, azaba tana farfaɗo da ita. Saboda sai da ya ƙara kafar da rijiyar kaf sannan ya saurara mata, ya fara zare a barsa a hankali. Wai wani kayan takaici, sai yanzu yake jin tausayinta, yake tuna cewa bebin tasa sabon hannu ce bata saba ba. Sannan yake jin haushin kansa da ya zage gwaninsa gaba ɗaya, ya ta ratsa birnin masarautar yana ɗaga ta, ya ji ta wani irin ajiyar zuciya. Hamdala ya yi da ya sa bai kashe ta ba, saboda shi kansa bai san sau nawa ya yi release a jikinta ba. Batirin ya shiga ya haɗa ruwa ya yi wanka, ya sake haɗa mata ruwan zafi, ya koma ya ɗago ta ya shiga da ita bathroom ɗin, ya sanya ta a cikin ruwan. Ta kankame shi tare da sakin ƙara, jikinta rawa saboda azabar zafin ruwan da ta ji a ƙasanta. Tana ƙoƙarin miƙewa amma ya ƙi bata damar miƙewa, ya sa dukkanin ƙarfinsa ya danna ta, azabar ta zame mata biyu. Ga ta guzar da ya yi mata ta alatsi ne uwar mai ƙarya, ga ta seedbath ɗin da yake yi mata shi ma na rashin imani a cewarta. Gaba ɗaya ta sallama onkul ɗin nata, kashe ta kawai zai yi a yau ɗin nan. Ba su fito daga batirin ɗin ba sai 5:30.
Bite wardrobe ɗin ya ɗauko mata doguwar rigarsa ta bacci, saboda shi dama ya daɗe da raba kayansa, rabi a sabon gidan nasa, rabi a gidan Sadiya, rabi. Zura mata yayi ya ja su sallah suka yi, yana ƙara godewa Allah da ya bashi jarumar ƙanwar tasa da ya raina ta a matsayin matarsa. Hausawa sun ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba, to shi ma ya hango warakarsa a gurin Umaima, saboda ya san da wata ce irin Sadiya raguwar mace yayi yana yin till down ɗin, yana womin ɗinta da sai dai uwata ta haifi wata ko kuma ta shekara asibiti in dai har ya ce zai. Amma ita fa lafiya lau hayyan, sai tsamin jiki kawai da ciwon da ya san dole gurin ya yi mata, tunda ya yi masa masassaƙan abin nan tunanin yi mata irin ta ba a baya, saboda tsoro shi ma bai bar sa ya sake ba. Amma yanzu ba shi da wata damuwa, idan sau 100 zai kusance ta, kowa ya shaida Abdulhamid mijin Umaima ne, ba za a yi masa zargin fasiki ba, sai dai a yi masa kallon mara imani. Da wannan tunanin ya ɗaga ta cak ya ɗora ta a gadon ya kwanta shi ma tare da janyo ta jikinsa. Ta fara ƙoƙarin zamewa, ya murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri, kwanciyar ki bebin ki. Kwanciyar ki zaki bebin uncle, babu abin da zan miki yanzu, na san kin gaji, na baki wahala ko, yi haƙuri." Daga masa kai ta ya sake rungume ta, zuciyarsa na narkewa sosai, ya ce, "Ki haƙuri bebin uncle, wallahi ni ma bani da zaɓi, ba ni na zaɓi hakan ba, da zaɓin raina ne ba zan so Ubangiji halicce ne hakan ba, amma bana da yadda zan yi hakan, haka Allah ya so gani na harijin namiji. Umaima, ki yi haƙuri da ni a yadda Allah ya yi ni, na san za ki iya da ni. Wallahi duk abin da mace take da buƙata, kama daga abinci mai gina jiki zuwa abin da zai gyara in ke, ki rinka ɗauka ta ba tare da kin gaji da ni ba, har zuwa kayan bukatun yau da kullum zan baki, ko ma menene zan bar ki karatunki idan kina da buƙata, amma sharaɗi na babu aiki idan kin yarda." Idan ta buɗe a kansa da suka kumbura saboda kukan da ta ci daren jiya, ta sauke su akan fuskarsa. Murmushi yayi ya ruko waist ɗinta ya ce, "Of course, kin san komai Umaima, babu wani abu da zan iya faɗa miki da baki sani ba. Na yi sakaci ɗaya da ya zama min cewa a rayuwata baby, wanda bana fatan sake kwatanta irinsa. Ba zan bar ki ke ma ki raina ni kamar yadda Sadiya ta raina ni ba. Ba zan sake wannan gangancin ba baby, Allah ya rufa min asiri daidai gwargwado. Da ba mata biyu ba, idan ana yin 10 zan iya aurowa kuma na riƙe su da ƙarfina da dukiyata ba tare da na yi tauye haƙƙin wata ba daga ciki. To me zai sa na bar iyalina suna yawo a titi wani aiki, aikin da ban ga uwar da yake tsinanawa me yin sa ba, tunda duk wani abu na rayuwa ni ne mai yi. Umaima, kin sani tun da nake ban taɓa ganin Sadiya ta ɗinka sutura ɗaya ko a ita ko a 'ya'yanta wacce ba ni na bata kuɗin siyanta ba. Saboda haka na yanke shawara ba zan sake barin matata ta yi aiki ba, kuma ita ma ɗin da take yi ana kwana ana tashi sai ta bar shi. Ki kwanta ki baccin ki, zan je na sama mana abin da za mu yi. Kin ga gidan namu ba a gama zuba kayan amfani ba, balle mu girka da kanmu ko." Mikewa ya sanya kayan sa ya fice daga gidan, kai tsaye gidansa ya fara zuwa. Har a lokacin Sadiya tana ɗaki tana aikin bacci. Ya shiga tsohon ɗakin Umaima ya fara duba wardrobe ɗinta, babu komai a ciki. Tunawa ya yi da Sadiya ta wulaƙantar mata da sutura. Har ya juya zai fita ya hangi wata akwati a gefe, da sauri ya isa gabanta ya buɗe. Kayanta ne sabbi da ƙananuwan kayanta a ciki ciki. Ciki ya yi ajiyar zuciya ya ɗauki akwatin ya fita ya sa a mota, ya sake komawa gidan ya shiga ɗakinsa, shi ma ya ɗauki duk abin da ya san zai iya buƙata ya fice daga gidan gaba ɗaya. Daga nan gidansu ya nufa. Hajiya ya tarar a kicin da Nihal tana makale da ita tana zuba mata surutu. Ya ɗaga Maliha yana juyi da ita yana dariya, ita ma dariya take. Ya sauke ta ya ce, "Ina antingo?" Turo baki Maliha ta ce, "Ba Hajiya ta ce ka zo da daddare ka ɗauke ta ba?" Dariya ya ce, "Eh haka ne, kun san ba ku kaɗai kuke buƙatar antin ba, ni ma na fi ku buƙata yara." Nihal ce ta riƙe shi ta ce, "To yaushe za ta dawo uncle?" Nauke kafaɗa ya ce, "Oho, ko yau ko gobe ko jibi, kai wa ma ya sani, wa ma ya sani ne, amma fa kamar ta tafi kenan ba za ta dawo ba, haka nake tunani." Kuka Maliya ta ɓare baki za ta yi, ya sa mata hannu ya rufe bakin ya ce, "Kul, ba na son rigima, ba ma ku tambayi mom ba sai antin ku ko?" Zaburo baki suka yi suka ce, "Mu babu ruwanmu da mom, tunda ba ta son mu, mu ma ba za mu sake komawa gidanta ba, gurin anti za ka kai mu uncle, mu shirya ka tafi da mu." Tsuke fuska ya ce, "A'a, ku bari ta warware ta saba tukunna, yanzu ita ma aiki ce, balle kuma ana kai mata ku, sai ku zautar da ni ai." Hajiya ce ta ce, "Uban zamani, to faɗa mana Kayi ka aika aika ko? Ai dama ko baka faɗa ba mun sani. Ba ƙyale ta za ka yi ba ta huta. Allah dai ya ceci marainiyar Allah a hannunka. Hamid, ni da kaina tsoro kake bani. Wannan jaraba haka yanzu jiya da ba mu baka matarka ba, da yanzu ba wannan zancen ake ba ko? Shafa wayar sai yana dariya ya ce, wallahi ja ki taya ni da addu'a kawai, ina da matsala babba wallahi da ciwo a rayuwa ta ja. Matsawa ya jikinta ya ɗora kansa a kafaɗar ta ya ce, ita ma na fi ƙarfinta Hajiya, ba za ta iya da ni ba, lamarin azimun ne Hajiya, help me please. Ya yi maganar ne idansa na zubar da hawaye, hannun Hajiya ya ɗora ya ce, Hajiya kin ji fa Hajiya, wallahi wallahi la'azim jiya tsakanin na ni da baby babu wanda ya rintsa, kwana muka yi muna abu guda amma ta ki kwanciya. Hajiya ya zan yi dan Allah, ya zan yi Hajiya, kada na cutar da marainiya Allah. Dama ita Sadiya ta sallama ni, ta ce ba za ta iya da ni ba Hajiya, na shiga uku na wallahi, ina jin wannan dalilin shine zai yi ajali na. Kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro da yake son nonon uwarsa ta hana shi. Ya ɗora kansa a kafaɗar Hajiya, gaba ɗaya hankalinta ya mugun tashi a fili ta ce, na shiga uku na ni Zulaiha, wannan wani irin ɗa na haifa ne? Cikin kuka ya ce, wallahi ni ma ban sani ba Hajiya, ni ma kullum tambayar da nake wa kaina kenan, ni wani irin mutum ne? Ganin yadda duk ya rikirkice mata ne yasa ta janyo shi falo ta zaunar da shi ta ce, kai haƙuri Hamid, haka Allah yake son ganin ka, shi yasa ya halicce ka haka. Na so ka bar min Umaima na shirya maka ita yadda za ta yi daidai da kai, kaki, amma haka ma bata ɓaci ba. Tashi maza ka ɗauki breakfast ɗinku ka je gida, ka san bata saba ba, kada ta tashi ta rasa yadda za ta yi. Za mu zo an jima ni da yayarka Zara. Na kira Jamila ma na faɗa mata abin da ke faruwa, ta ce za ta zo yau ɗin ma, maybe ma yanzu haka tana nan a hanya. Yauwa daɗin ku ya yi waya, za a zo yau a shirya muku falon da kicin tunda ka riga da ka shirya ɗakunanka. Miƙewa ya ɗauki kayan abincin da aka jera a kwando ya fito ya shiga mota ya tafi. Yaran sun so ya tafi da su amma firiki yana shiga gidan ya yi fakin, ya sanya gateman ɗin ya shiga da kayan da ya ɗauko mata ya ajiye a falo, shi kuma ya shiga ɗakin 9:30 na safe, amma har yanzu tana nan a kwance inda ya bata. Ajiye kayan abincin ya fita ya shigar mata da kayan ta ɗakin ta, ya dawo ɗakin da take kwance da yake a ɗakin sa ya sauke ta. Haurawa ya kan gado ya janye bargon da ta rufe da shi, ya zaro wayarsa a aljihunsa ya kara mata hasken a idonta. Ta fara kikkifta ido kafin ta yi miƙa game da salati ta fara buɗe idonta. Murmushi ya yi mata ya ce, "Morning my heart." A jin zuciya ta yi ta lumshe idonta daidai lokacin da ya sunkuyo saitin fuskarta yana lasar gefen kumatunta. Ya ce, dama matata za ta bani kulawa a daidai wannan lokacin da na ji daɗi. Dama matata za ta bani kulawa a daidai wannan lokaci da na ji daɗi. Ture ture kansa ta yi tare da yunkurawa ta tashi zaune da ƙyar ta ce, a'a ni dai gaskiya uncle yunwa nake ji. A jin zuciya ya ce, ok, tashi mu break dan yau babu inda zani, amarci za mu sha sosai kafin bakin mu su zo. Kallonsa ta ce, su waye za su zo? Matsar da bakinsa ya yi daidai kunnen ta ya ce, Hajiya, anti Hajiya, anti Zara da anti Jamila. Wani ihu ta yi ta rungume ta ce, wow uncle, I'm very happy, wannan surprise ɗin naka ya burge ni wallahi, na yi murna sosai uncle. Shafa boobs ɗinta yayi ya ce, idan kin yi murna da gaske a nuna min alama. Dariya ta ce, to bayan murnar da na yi yanzu. Ƙara shigewa jikinta ya ce, ba irin wannan nake so ba, so nake a bani kaya, so nake na ɗan kwamushe ki kaɗan, sai mu yi break mu jira zuwan su ko. Turo baki dai ta ce, a'a ni dai gaskiya uncle Allah zafi nake ji sosai, jiya ka min mugunta. Baya son takura mata, shi yasa dole ya ƙyale ta. Ta miƙe tana haɗa hanya ta shiga bathroom ta yi brush ta wanke fuskar ta ta fito. Yana zaune ya haɗe kansa da gwiwa, wani mugun faɗuwar gaba ta ji, ta matsa da sauri ta ɗago kansa ta ce, wayyo Allah uncle, kuka? Menene abun kuka? Ajiyan zuciya ya tare da fara buɗe kayan abincin, ta riƙe hannunsa ta kuma cewa, uncle magana nake maka kayan min shiru, don Allah kada ka yi fushi da ni, Allah na gaji ne, amma idan za ka yi hakan ba zan hana ka ba, haƙƙinka ne da. Rufe mata baki ya yi da hannunsa tare da share hawayensa da ɗaya hannun, ya janyo ta jikinsa ya haɗa mata tea ya soma bata tare da haɗin bread da wainar shinkafa da ta wadatu da nama da man shanu. Ta ci abinci sosai sai da ta ƙoshi, sannan shi ma ya lagobe kai ya ce, saura ni tun da ke kin ƙoshi. Kawar da kai ta yi a sunkuye a kunyace ya murmushi ya ce, Ina mamakin yadda za a yi mace ta rinka jin kunyar mijinta. Wai ni me ma ya kawo kunyar ne? Yanzu da can ba kya jin kunya ta, sai kuma yanzu? Dariya ta yi sosai tare da shigewa jikinsa. Ya sauke a jan zuciya mai ƙarfi, ya haɗe bakin su waje ɗaya. Karyawar da bai yi ba kenan. Ya ɗauke ta ya aza bisa gado, ya fara yi mata salansa mai rikita duk wata lafiyayyar mace. Wasa yake da ita sosai, yana matsa nononta tare da yi masa tsotsar sweet. Ta yi ta yi taya shi ta fara yi da dukkanin wata hikimarta. Ya cire kayan da ke jikinsa, ya ɗauki hannuwanta ya ɗora mata saman joystick ɗinsa tare da riƙe ta a kunyace tana matsawa a hankali. Shi kuma ya duƙufa shan nononta yana sauke nishi daɗi. Ita dai Umaima mamakin yadda yake jikinsa yake wani irin rawa take. Sakin nonon nata ya sanya hannuwansa ya kasanta, ya fara wasa da ruwan da yake fitowa daga gurin, yana sauke ajiyar zuciya tare da zagaye gurin da hannunsa. Tana jin zafi, tana jin daɗi, amma zuciyarta cike take da tsoron shigarsa jikinta, saboda jiya ta ji jiki sosai. Bata gama wannan tunanin ba ta ji ya janyo kafafuwanta ƙasa, ya juyo da ita baya, ya sunkuya da ita, ya harbe ta da hannayensa yadda ba za ta iya ƙwaƙƙwaran motsi ba. Ya sa hannuwa ta ƙarƙashinta yana yin abun da hannu. Zafi take ji sosai, don haka ta sa masa kuka mara sautin. Mararsa ya ji ta wani ɗaure, ya fara danna abun nan nashi cikin, yana sakin wani irin nishi mai fitar da mutum daga hayyacinsa. Ƙara ta saki lokacin da ya gama shiganta baki ɗaya, ya fara having sex da ita, yana zungurawa da sauri da sauri, yana ihu, yana kiran sunanta. Jin bananarsa take har maƙogoronta, ta gaji da sunkuyonsa, ta zame ta faɗa gadon, amma ya hana ta yi, tana so ta ƙwace, ya kankame ta sosai, caccakar ta yake yana tanɗe kamar wadda ake zubawa zuma a baki. Ganin yadda kafafuwanta suke rawa tana neman faɗuwa ne ya sa shi tura ta kan gadon, ya bi ta ya danne, ya ɗaga kafafuwanta sama, gwiwarsa akan gadon, ya ɗago bayan ta, ya ci gaba da kwakular ta, yana kuka wiwi, yana sanya mata albarka, yana cewa, "Wai babyn uncle da Allah ki taimake ni ki irin dan haka." Da ya ci gaba da yin shirme-shirmen shi, yana ihun, yana hawaye kamar wanda ake cirewa rai, yana takarta da kwakularta da sauri-sauri. Wata irin zabura ta yi, ta fuzge da ƙyar ta sauke daga gadon, tana layi ta gefe ta tsaya, jikinta na karkarwa. Go yana sauke wani mahalallen numfashi kafin da ƙyar ta sau dafe da marar sai nufo ta gadan gadan, sai ka rinka zagaye ɗakin. Allah ya bashi sa'a, ya cafko ta, ya ɗaga ta cak, ya za ta gadon, ya sake komawa, ya ci gaba da gurgurarta, yana ɗagowa yana komawa da ƙarfi, tana kuka tana ihun azaba, shi kuma yana daɗi. Da ƙyar ya samu ya ƙanƙame ta, ya fara yi mata ruwan fresh milk, haƙoransa har dukan juna suke saboda jaraba. Yanayin yadda ya release ɗin, ya kwanta a samanta, ya rungume ta sosai, yana hura mata iska a kunnen ta, ya ce, "Ki haƙuri baby na." Yana faɗin hakan ya tashi ya ɗauki ta, suka shiga bathroom suka yi wanka, ya fita ɗakin ta, ya ɗauko mata kayanta, ta karɓa ta sa. Har yanzu kuka take. Sai lokacin ya zauna ya karya, ita ma sai da ta sake shan tea saboda komai da ta ci ya zuƙe mata shi baki ɗaya. Koma ta ta kwanta, tana ji tana jan ajiyar zuciya saboda ba za ta iya komai ba. Jikinta har yanzu rawa yake yi, da haka bacci ya sake ɗaukanta. Shi kan bai sake kwanciya ba, ya ji ana taɓa ring bell ɗin gidan. Yana fitowa ya ga masu haɗa musu falon ne. Ya buɗe musu, suka shigo suka fara aikin su. Komai na falon purples and white ne, hatta labulayen shi ma dining ɗin haka aka haɗa shi purple and white. TV stand, TV da home theater ɗin duk farare ne, center carpet ɗin ma purples and white ne. Kai, gurin ya haɗu sosai sai wanda ya gani. Bayan sun gama decorations ɗin falo, suka shiga kitchen, suka ɗaura kitchen cabinet, suka kallar kayan falon, komai daidai. Kuka sai da aka saka tana can tana aikin bacci, motsin kirki baya so ya ji sun yi saboda kada a tashe ta. Suna gab da gama saja suka iso gidan, yayi musu sannu da zuwa. Su ne suka gyara mata falon, suka shiga kicin, suka yi mata jeren kayan kicin din da Daddy da Hajiya suka nuna ma Umaima gata. Babu ƙarya, antinta Jamila ce ta yo mata kayan turaruka da kwalabensu, aka ɗura aka jere mata a show glass ɗinta. Sai da suka gama, Hajiya ta dube su ta ce, "Za mu samu ganin matar taka ko sai mun cika fom?" Sosa kansa ya ce, "Am, dama bacci take." Anti Jamila ce ta nufi ɗakin da ta ga yana yawan shiga, tana cewa, "A'a wallahi baka isa ba, wato nufin ka kai na zo gani kenan." Dariya Hajiya ta ce, "Girma dai ya kama ki yanzu, ke surka ce, Ba don haka ba kin san da tuni ya fara tsige miki gashin kanki. Murmushi ya ce, wannan ma ai sa ido ne, zaki wani shigar mana turaka? Anti Zara ce ta tafke da cewa, wato turakar ce ba ka sa shiga, dan Allah, dan Allah figo mana mara, figo mana mara kunya. Wai ta amarya ta kulle a ɗaki ko ta je ta zanna. Shiga ɗakin ta ta fara raba idanuwa, can ta hango ta a ƙarshen gado, ta fara dukan gadon tana cewa, ke wai wannan wani irin bacci ne wannan? Sai ka ce baccin mutuwa. Dalla malama ki tashi, da haka kowace mace ta saba. Yo banda ma samun guri, wace amarya ce take bacci washe garin kai ta gidan miji? Ni dalla tashi na ganki, me ya ragu, me ya karu a jikin naki? Dan da ganin idan jarababben yaron nan ba sauƙi, ba sauƙi zai miki ba dan yaron nan. Sake jan bargon tai tana sauƙi a jan zuciya tana cewa, ni dai uncle ka ƙyale ni dan Allah, jiya fa baka bani ne bacci ba, wallahi kana karawa mutuwa zan. Ai rufe mata baki ta yi tare da dago ta ce, uwar shirme, har yanzu kina nan da nauyin baccin da naki? To ba shi ba ne, buɗe idan ki gani. Fara buɗe idan ta yi a hankali har ta buɗe shi akan Anti Jamila. Ihu ta yi ta rungume ta tana dariya ta ce, wayyo daɗi antina, wallahi na yi missing ɗinki over. Jan hannunta ta yi ta sauko da ita daga gadon ta ce, wayyo anti zafi, Allah ba zan iya tsayawa ba. Kallonta take tana ce lebe sosai ta ce, me yake miki ciwon? Kuka ta saka mata kawai ta shige jikinta. Murmushi ta yi ta ce, ke kam shirmenki ba zai kare ba, to mu je su Hajiya suna falo suna jiran ki. Kallonta ta yi da sauri ta ce, kayya kuma sai na fita, wallahi kunya nake ji. Dariya sosai ta yi ta ce, haka za ki fito kuwa kuma kowa ya gani, ki gani ki ga abin da aka canza miki. Kama hannunta ta yi ta ja ta suka fito falon, tana bin sa da kallo tana murmushi ta ce, la anti, yaushe aka aikin nan? Lallai na yi bacci da yawa. Hajiya ce ta ce, yanzu ma mijinki cewa yayi kada a taso ki. Zubewa ta yi akan kujera da yake zaune three seaters tana dariya ta ce, amma Hajiya tare za mu tafi ko? Haushi ne ya sa Hajiya yi mata dakuwa ta ce, ƙaniyarki da tafiyar. Jamila, kin ga rashin kunyar da yaran nan suke suka rinƙa yi, har fa bin sa take a cikin mota sai ta tsotse tsotsen su, amma dan rashin kunya yanzu wai kin ji mu wai mu tafi tare. Ai kina nan in dai Hamin ne, ga kinan gashi, wata rana sai kin yi kamar ki gudu da kafar ki. Turo baki dai ta ce, ni fa ba abin sa na yi baraka Sa'ud na yi muka haɗu da shi a hanya ko uncle? Ta faɗa tana kallon sa, ya kuwa karkace ya ce, eh a'a ni kam ina zaune a mota. Ta zo ta ce na taimaka na sake yi mata ciki ko za ku bar mu mu taho gidanmu, ko ba haka aka yi ba? Idanta ne ya karuwa, ta kama zubar da hawaye tana dukansa tana cewa, Allah Hajiya ba haka ba ne, wallahi ba zai iya faɗar maka ba haka ba, ni wallahi ni ba mara kunya ba ce. Irin damkar bakin da ya ce, waye mara kunyar? To girgiza masa kai tai tana kuka ta ce, ni fa ban ce kai ne ba. Dariya suka kwashe da ita ce, Allah ya cece ki yarinya, da kin ga irin rashin kunya ta yanzu nan yarinya. Zamewa ta ta rarrafa ta koma kusa da Hajiya ta kwantar da kanta a cinyar Hajiya ta ce, Hajiya idan kika bar ni da shi wallahi akwai matsala, kashe ne zai yi, bashi da tausayi ko kaɗan, kuma ko na bashi haƙuri ma baya hakura, sai yayi kamar ba sai kamar baya ji. Ni wallahi Hajiya jiya bai bar ni na yi bacci ba, kaina har ciwo yake, wayyo dan Allah mu tafi tare. A jiya zuciya Hajiya ta ce, ya je da safe ya faɗa min, ai shine ke ma kike maimaita min. Oho, ni Zulaiha na ga marasa kunyan yara, wato ku babu wanda kuka raina sai ne ko? Sun koyar da kanta dai tana shi shekar kuka, har ga Allah ita da gaske take da Hajiya za ta tafi da ita ma so take, saboda ta ji maza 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 sun ba ta kashi. Kallon sa Hajiya ta ita ce, ka je ka kawo mu ka je ka kawo muku refilling gas ɗinku, za mu yi amfani da shi. Ya san korarsa ake sanyi, don haka ya miƙe ya shiga ɗakinsa ya canza kaya ya ɗauki silinda ya fita. Kallonta Anti Jamila ta ita ce, raguwa kawai, daga ihu ɗaya har murya ta dashe. Me aka yi da maza? In ji karya. In ma za ki ware gara ki ware wallahi. Kallon Jamila ja ta ita ce, kai ya Jamila, zama da namiji irin Hamid sai jarumar mace, ku dai ku gyara ta kawai yadda za ta ɗan ƙara kuzari. Umaimatu, haƙuri za ki, kin ji ko? Da yadda Allah ya halicci ɗan uwan naki kuma mijinki. Waje fasaha su suka yi suka rinka ɗirka mata magunguna har da kaza da kowanne tarkace tarkace. Kai ranar Umaima fa ta ji daɗi dan ta ga abu. Har na ga wata ma tana ƙoƙarin kwaɗayi. Sai wajen magariba lokacin Hajiya ta saka da ta yi wanka ta shirya cikin wani paperless ɗinkin doguwar riga Sai da suka shiga ɗakin ta, Anti Jamila ta buɗe jakarta ta ɗauko mata wani jarka cike da wani abu mai masifar kauri. Jarkar faro ce babba, ta ce ta zuba a kofi ƙarami ta sha, bayan sati ta kuma sha. Haka za ta dinga shan sa sati sati har sai ta shanye, sannan ta bata wata takarda, ta ce idan kina buƙatar wani abu na wurin kuzari ki duba wannan zaki samu. Ki haƙuri da mijinki Umaima, kada ki bashi kunya, dan Allah ki riƙe shi amana kamar yadda ya riƙe ki tun kina karama. Umaima, ni shaida ce, wallahi duk wata mace da ta samu soyayyar Hamid burbushin wacce yake miki ce. Tun baki san kanki ba yake ɗawainiya da ke. Ke ma ya kamata yanzu ki zama mai share masa kukansa. Kada ki bani kunya baby, kuma ki kama kanki, ki riƙe maraicinki, Allah zai dafa miki. Kafin na tafi zan dawo na ga yanayin zaman naku. Allah ya kaɗe muku fitina da ke tsakaninku. Amin anti. Amin anti. Mu haɗa littafi na gaba, littafi na 9, don jin yadda za ta kasance. A anti, amin.